Ana tunanin ganin amma ciki ba su ga shi yasa mun ya ba su ciki ne ba su.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، dukkan godiya ta tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata bisa babban bawansa Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gode wa Allah da Allah ya sake haɗa fuskokinmu a wannan majalisi mai albarka, makaranta ta shekara-shekara, makarantar Maulidin Manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda aka saba gabatarwa a wannan farfajiyar mai albarka. Muna fatan Allah ya ba mu albarkar Annabi. Kamar yadda aka saba, idan an zo ana samun darasi guda ɗaya a cikin dala'ilin nan a fassara. Domin zo kan wata gaba ta wani darasi da ake da shi a daban saka, wanda insha Allah ta'ala shi za mu saurara, kuma daga nan idan an kai wannan darasi za a ɗora da karatu da har garin Allah ya waye.
Saka da alkhairi.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa shugaban mu Annabi Muhammad.
وعلى آل سيدنا محمد.
Da alayen shugaban mu Annabi Muhammad.
عدد من صلى عليه.
Adadin wanda ya yi salati a gare shi, duk wanda ya yi salati ga manzon Allah, sai ya yi mutum, aljanni, mala'ika ne, tsuntsu ne, dabba ne, ko da su suka wa Annabi salati, to Allah ka salati ga manzon Allah adadin su.
وصل على سيدنا محمد.
Allah ka yi salati bisa shugaban mu Annabi Muhammad.
وعلى آل سيدنا محمد.
Da alayen shugaban mu Annabi Muhammad.
عدد من لم يصل عليه.
Adadin wanda bai yi salati a gare shi ba.
وصل على سيدنا محمد.
Allah ka yi salati bisa shugaban mu Annabi Muhammad.
وعلى آل سيدنا محمد.
Da alayen shugaban mu Annabi Muhammad.
كما تنبغي الصلاة عليه.
Kamar yadda salati ta kamata ga manzon Allah, dama ya ce tun da aka salati.
وصل على سيدنا محمد.
Allah ka yi salati bisa shugaban mu Annabi Muhammad.
وعلى آل سيدنا محمد.
Da alayen shugaban mu Annabi Muhammad.
كما تجب الصلاة عليه.
Kamar yadda salati ya wajaba ga manzon Allah.
وصل على سيدنا محمد.
Allah ka yi salati bisa shugaban mu Annabi Muhammad.
وعلى آل سيدنا محمد.
Da alayen shugaban mu Annabi Muhammad.
كما أمرت أن يصلى عليه.
Kamar yadda ka yi umarni a yi salati a gare shi.
وصل على سيدنا محمد.
Allah ka yi salati bisa shugaban mu Annabi Muhammad.
وعلى آل سيدنا محمد.
Da alayen shugaban mu Annabi Muhammad.
الذي نوره من نور الأنوار.
Manzon Allah shine wannan da haskensa yana daga hasken haskake haskake. Ma'ana duk wani haske da zaka gani, ka fara tunawa da hasken manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An aro wannan hasken ne daga hasken manzon Allah. A ta irin su lantarkin nan, ballantana irin su rana, su wadanda hasken manzon Allah ne suka bari. An aro su ne daga hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وأشرق بشعاع سره الأسرار.
Asirai suka yi haske da wanjin haskensa.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa shugaban mu Annabi Muhammad.
وعلى آل سيدنا محمد.
Da alayen shugaban mu Annabi Muhammad.
وعلى آل بيته الأبرار أجمعين.
Allah ka yi salati bisa ‘yan ɗakin manzon Allah managarta baki ɗayansu.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa shugaban mu Annabi Muhammad.
وعلى آله.
Da alayensa.
بحر أنوارك.
Manzon Allah shine kogin haskake haskekenka.
ومعدن أسرارك.
Kuma shi baramu ne na asiranka.
ولسان حجتك.
Manzon Allah shine harshen hujjar nan naka, dan Allah yana gaya mana cikin Alƙur'ani: ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzo ya zo muku da shi, ku riƙe wannan abu. Abinda ya ce a bari, a bari, faɗin Allah ne. Da haka shi shine harshen hujjar Ubangiji. Idan yayi magana, yayi magana da cewa Allah ne ya ce a yi. In ya ce a bari, Allah ne ya ce a bari. Sallallahu alaihi wasallam.
ولسان حجتك وعروس مملكتك.
Shine angon mamallakarka.
وإمام حررتك.
Manzon Allah shine shugaban halarka. Ita wannan halarar ana cewa ita halaratu da kauni, wanda duk kibtar ido manzon Allah baya faruwa da ita, ina cikin wannan halar.
Duk taron ido manzon Allah yana cikin wannan halar. To shine shugaban halar. Ana cewa ne ta da'iratul kauni. Eh.
وخاتم أنبيائك.
Kuma cikamakin annabawanka, bayan manzon Allah babu wani ɗan aiki.
صلاة
Dan kamar da shi Tahiru Faizan da yake faɗa. Manin da'a min ba'dihi risala fa sayfu lakum risala. Wanda duk yayi da'awar annabci a bayan manzon Allah ya ce shi annabin Allah ne, to kan sakali a bar daukewa ce a kansa. Sai a sa kan sakali a ɗauke kan a wanke jini shi an gama da shi dan ƙarya yake babu wani annabi bayan manzon Allah.
نعم.
Kuma a bayan annabin an samu waɗanda an samu a maza, an samu a mata waɗanda suka yi da'awar cewa su ma annabawa ne. Eh, na'am.
صلاة تدوم بدوامك.
Salati da take dawwama da dawwamar nan taka.
وتبقى ببقائك.
Salati da take wanzuwa da wanzuwarka.
صلاة ترضيك.
Salati da take yardar da kai.
وترضيه.
Salati da take yardar da shi.
وترضى بها عنا.
Kake yarda da ita gare mu.
يا أرحم الراحمين.
Ya mai ba da lada ga masu jin kai.
اللهم رب الهل والحرام.
Ya Ubangijin hillu da haramu, wani sarari ne yana nan a Makka, nan gurin ana cewa da shi hillu, nan ana cewa da shi haramu. Eh.
ورب المشعر الحرام.
Haka na Ubangijin mash'ar da harami, shi ma waje ne yana nan a Makka.
ورب البيت الحرام.
Ubangijin ɗaki mai alfarma shine ɗakin Ka'aba, saboda alfarmar ɗakin an ce ko kan ka kurin ka tsaya kana yin haka. Kar ka roƙi komai, ka tsaya kurin ka kura ɗakin idanu, lada mala'iku suke rubuta maka. Kallon ɗakin lada ne saboda alfarmar ɗakin. Kar ka ce komai, ba wai salatin annabi kake ba, ba tasbih kurin ɗakin ka kura idanu kurar akwai mala'iku da suna nan suna rubuta maka lada na kallon ɗakin da kake. Allah ka azurta mu da zuwa mu ziyarci wannan ɗaki.
ورب الركن المقام.
Haka na Ubangijin rukunu da makamu duwar watsai ne suna nan a jikin Ka'aba.
أبلغ سيدنا ومولانا محمد من السلام.
Allah ka isar da gaisuwa daga gare mu ga shugaban mu Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah.
الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله.
Assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Saboda duk da kanka gaishe shi, akwai mala'ikun da Allah ya wakilta za su ɗauki wannan gaisuwar, ba inda za su tsaya sai gaban shabbaki. Za su ce ya Rasulullahi, wani ɗan wani jikan wani na unguwa kaza na gari kaza yana gaishe. Amma duk ran da Allah ya maka arziki da zuwa gurin, ga kai kai ne a tsaye a gaban shabbaki kana gaisuwa ga manzon Allah kana assalatu wassalamu alayka ya rasulullahi, to ranar ba hijabi. Kai da annabi zai ce wa alaikum assalam ya wani, sai dai kai ne baka ji ba, amma kai da shi. Don wani sahabi ya tambayi manzon Allah,
نعم.
yayi mafarki da manzon Allah, sai yake tambaye shi, ya ce ya rasulullahi, a lokaci ɗaya nakan ga dubunnai na mutane, dubunnai an yi dandazo a gaban shafaki, kowa gaishe ka yake, an kewaye shafakin, kowa yana gaishe ka, kana fahimtar gaisuwar nan kuwa? Wannan yana faɗa, wannan yana faɗa, wannan yana faɗa. Zai ce wallahi wani duk wanda ya gaishe ni a wannan gurin ina jin sa ina kallon sa kuma sai na mayar masa. Duk wannan taron wanda duk ya gaishe ni sai na mayar masa. Sallallahu alaihi wa sallam.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.
Ya Ubangiji ka yi salati bisa shugabanmu mataimakin mu annabi Muhammadu.
سيد الأولين والآخرين.
Shugaban halittar farko da na ƙarshe.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.
Ya Ubangiji ka yi salati bisa shugabanmu mataimakin mu annabi Muhammadu.
في كل وقت وحين.
A cikin kowane lokaci da dukkan yayi.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.
Ya Ubangiji ka yi salati bisa shugabanmu mataimakin mu annabi Muhammadu.
في الملأ الأعلى إلى يوم الدين.
A cikin jama'a maɗaukakiya daga nan har zuwa ranar da addini yake yin amfani.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.
Ya Ubangiji ka yi salati bisa shugabanmu mataimakin mu annabi Muhammadu.
حتى ترث الأرض ومن عليها.
Har ka gaje ƙasa da wanda yake kan ƙasar.
وأنت خير الوارثين.
Ubangiji kai ne fiyayyen masu gado. Sai ta ƙara cewa wani ya mutu, su wani sun gaje shi, wani ya mutu, wani ya gaje shi. Za fa a zo ran da ba mai gadon shi kuma Allah duk ya gaje halittar baki ɗaya. Kowa ya koma zuwa rabbil izzati. Eh.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji ka yi salati bisa shugaban mu annabi Muhammadu.
النبي الأمي.
Annabi Balarabe.
وعلى آل سيدنا محمد.
Da alayen shugaban mu annabi Muhammadu.
كما صليت على سيدنا إبراهيم.
Kamar yadda kai salati bisa shugaban mu Annabi Ibrahim.
إنك حميد مجيد.
Lallai Ubangiji abin yabo ne mai girma.
وبارك على سيدنا محمد.
Allah ka zuba albarka bisa shugaban mu Annabi Muhammad.
النبي الأمي.
Annabi mai takama da wahayi.
كما باركت على سيدنا إبراهيم.
Kamar yadda ka zuba albarka bisa shugaban mu Annabi Ibrahim.
إنك حميد مجيد.
Lallai Ubangiji abin yabo ne mai girma.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa shugaban mu Annabi Muhammad.
وعلى آل سيدنا محمد.
Da alayen shugaban mu Annabi Muhammad.
عدد ما أحاط به علمك.
Adadin abin da sanin ka yake kewaye da shi, wanda ya kwaci dukkan komai. Dan babu wani abu da yake wakilta ga barin ilimin Ubangiji. A ce ga wani abu wanda Allah bai san shi ba, wani abu ne shi. Ai babu shi. Eh.
وجرى به قلمك.
Kuma ka yi salati ga manzon Allah adadin abin da alƙalamin ka ya gudanar da shi.
وسبقت به مشيئتك.
Kuma sanka ya riga ya da shi.
وصلت عليه ملائكتك.
Mala'ikunka ta yi salati da shi.
صلاة دائمة بدوامك.
Salati madawwamiya da take dawwama da dawwaman nan taka.
باقية بفرجك.
Wanzajjiya da baiwarka.
وإحسانك.
Da kyautayinka.
إلى أبد الأبد.
Zuwa titir ɗin nan na titir.
أبدا لا نهاية لأبديته.
Babu tikewa ga dawwaman mulkin Ubangiji.
ولا فناء لديموميته.
Babu ƙarewa ga dawwaman zatin nan nasa.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa shugaban mu Annabi Muhammadu.
وعلى آل سيدنا محمد.
Da alayen shugaban mu Annabi Muhammadu.
عدد ما أحاط به علمك.
Adadin abin da sanin ka kewaye da shi.
وأحصاه كتابك.
Allah ka yi salati ga manzon Allah adadin abin da littafin ka yi tare da shi, ka littafin Allah ai ba abin da ya bari. Allah ma da kansa ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce ma faradna fil kitabi min shay. A wannan littafin namu ba wani abu da ya tsere mana sai da muka kawo shi. Duk abin da ka shina ko da wani irin yare ne, in ka zo Alƙur'ani za ka samu wannan.
نعم.
Ko menene, sai dai wataƙila wanda ka tambaya ce bai shina ba. Amma duk abin da ka shina ina nan a cikin Alƙur'ani.
نعم.
An ce wai wani babban guji irin musuluntar da maguza wannan da ake, an je garin su, dattijo ne, an kirawo shi zuwa musulunci, ta a ce an musulunci sai dai yara.
نعم.
Ga ƴaƴansa nan, aje duk wanda zai karɓi musulunci je ya karɓa, amma shi da girmansa a ji labarin ya shiga musulunci.
نعم.
Aka yi tararrashinsa a jawo kansa kuma a shawo kansa kuma sai ce kai, waɗannan yara kun matsa, to zan karɓa, amma tun da littafin naku kun ce bai zo komai ba abin da babu a cikinsa, a gayin sunana a cikinsa. To suna ne na maguzanci, wai a faɗi a gaya masa sunansa a cikin Ƙur'ani, sunansa Baka. Baka sunan maguzanci. Sai aka shi ai ba ma sai an je da nisa ba, a gangaro nan ƙasa ƙasa gashi na inda Allah yake magana yake cewa fi ayi suratin ma sha'a raka baka. Gashi na ya inda suna da ke faɗa gashi a littafin Allah ko sunan. To za ka Alƙur'ani ga gararren littafi ne, ba wani abin da zaka ce ya tsere ka ce ba ka same shi a ciki ba.
نعم.
Na'am.
Shi ma Kirista ne.
Na'am.
To shi pastor ne.
Na'am.
Sai ya zo wajen alarama. Ana darasi sai ce, malam, littafin da ake ba abin da Ya ce, aka faɗi inda sunansa ya fito.
Gaskiya ne. Au, shi ma ɗin?
Shi ma Sai ce to lallai shi ma zai musulunta.
Shi ma sunansa yake so. To alhamdulillah.
Sai alarama ya ce ka yadda? Ya ce ya yarda.
A shi a sunanka.
To shi kenan kawai sai wani da shi ɗalibai sai ya ce malam abin da shi.
Yau.
Shi kenan sai yake cewa kai me sunanka? Sai ce sunansa John Poka.
Jan ƙofa.
John Poka ya ce to ai a Qur'ani akwai. Ya ce to a gaya masa. Sai ce wannan mara tijarati kun ko dubila ya wata ko sai ce masa wata koka.
Ga Ga kokan da ya
Ce gaskiya ne sai karɓi musulunci.
Saka da alkai.
Wani ma ya zo shi ma yana gigiwa wace sai a gaya masa one a ce ba ɗaya ba kenan da turanci one, sai a shi ba nisa za a yi ba abubuwa cikin suratul ikhlas wannan yakun lahu kufuwan one.
Wannan to za ka alƙur'ani ga garar littafi, duk abin da kake nema ina san ina cikin sa. To da haka Allah ka yi salati ga manzon Allah adadin abin da littafin kai tarar da shi.
وشهدت به ملائكتك.
Mala'ikunka ta yi shaida da shi.
ورب أرساله.
Allah ka yi yarda ga sahabban manzon Allah.
وارحم أمته.
Allah ka ji kan al'ummar annabi.
إنك حميد مجيد.
Lallai Ubangiji abin yabo ne mai girma.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa shugaban mu annabi Muhammad.
وعلى آل سيدنا محمد.
Da alayen shugaban mu annabi Muhammadu.
وعلى جميع أصحاب سيدنا محمد.
Ka yi salati bisa baki ɗayan sahabban shugaban mu annabi Muhammadu.
وعلى جميع أصحاب. اللهم صل على سيدنا محمد.
Allah ka yi salati bisa shugaban mu annabi Muhammadu.
وعلى آل سيدنا محمد.
Da alayen shugaban mu annabi Muhammadu.
كما صليت على سيدنا إبراهيم.
Kamar yadda ka yi salati bisa shugaban mu annabi Ibrahim.
وبارك على سيدنا محمد.
Allah ka zuba albarka bisa shugaban mu annabi Muhammadu.
وعلى آل سيدنا محمد.
Da alayen shugaban mu annabi Muhammadu.
كما باركت على سيدنا إبراهيم.
Kamar yadda ka zuba albarka bisa shugaban mu annabi Ibrahim.
وعلى آل سيدنا إبراهيم.
Da alayen shugaban mu annabi Ibrahim.
في العالمين إنك حميد مجيد.
A cikin talikai lallai Ubangiji abin yabo ne mai girma.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa shugabanmu mataimakinmu annabi Muhammad.
عدد ما أحاط به علمك.
Adadin abin da sanin ka kewaye da shi.
وأحصاه كتابك.
Allahumma.
اللهم صل على سيدنا محمد ومولانا محمد.
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa shugabanmu mataimakinmu annabi Muhammad.
عدد ما أحصاه كتابك.
Adadin abin da littafin ka ya tarar da shi.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa shugabanmu mataimakinmu annabi Muhammad.
عدد ما نفذت به قدرتك.
Adadin abin da ƙudurarka ta zartar da shi.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa shugabanmu mataimakinmu annabi Muhammad.
عدد ما حس سلب إرادتك.
Adadin abin da nufinka yake banta da shi.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa shugabanmu mataimakinmu annabi Muhammad.
عدد ما توجه إليه أمرك ونهيك.
Adadin abin da haninka da umarninka ya fuskanta zuwa gare shi.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa shugabanmu mataimakinmu annabi Muhammad.
عدد ما أحصاه كتابك. عدد ما نفذت به
Ma tawajjaha.
ومولانا محمد. عدد ما وسعه سمعك.
Ubangiji, ka yi salati bisa shugabanmu mataimakinmu annabi Muhammadu. Adadin abin da jin ka iyalwace shi.
اللهم صل اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa shugabanmu mataimakinmu annabi Muhammadu.
عدد ما أحاط به بصرك.
Adadin abin da ganin ka kewaye da shi.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa shugabanmu mataimakinmu annabi Muhammadu.
عدد ما ذكره الذاكرون.
Adadin abin da masu ambato suka ambace ka da shi.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa shugabanmu mataimakinmu annabi Muhammadu.
عدد ما غفل عن ذكره الغافلون.
Adadin abin da marafkana suka rafkana gabarin ambatanka da shi.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa shugabanmu mataimakinmu annabi Muhammadu.
عدد قدر الأمطار.
Adadin dige-dige na ruwa.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa shugabanmu mataimakinmu annabi Muhammadu.
عدد أوراق الأشجار.
Adadin ganyayyaki na itatuwa.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa shugabanmu mataimakinmu annabi Muhammadu.
عدد دواب الكفار.
Adadin dabbobin da suke fako.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa shugabanmu mataimakinmu annabi Muhammadu.
عدد دواب البحار.
Adadin dabbobin da suke cikin ruwa.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa shugabanmu mataimakinmu Annabi Muhammad.
عدد مياه البحار.
Adadin ruwaiwai na cikin kogi.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa shugabanmu mataimakinmu Annabi Muhammad.
عدد ما أظلم عليه الليل.
Adadin abin da dare ya duhunta gare shi.
وأضاء عليه النهار.
Rana ta haskaka shi.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa shugabanmu mataimakinmu Annabi Muhammad.
بالغدو والآصال.
Safiya da maraice.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa shugabanmu mataimakinmu Annabi Muhammad.
عدد الرمال.
Adadin rairayi.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa shugabanmu mataimakinmu Annabi Muhammad.
عدد النساء والرجال.
Adadin mataye da adadin mazaje.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa shugabanmu mataimakinmu Annabi Muhammad.
رضاء نفسك.
Yardar zatin nan naka.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa shugabanmu mataimakinmu Annabi Muhammad.
مداد كلماتك.
Madada kalmominka.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa shugabanmu mataimakinmu Annabi Muhammad.
ملء السماوات وأرضك.
Cikin sammanka da cikin ƙasanka.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa shugabanmu mataimakinmu Annabi Muhammad.
زنة عرشك.
Nauyin al'arshin nan naka.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa shugabanmu mataimakinmu Annabi Muhammad.
عدد مخلوقاتك.
Adadin ababen halittar nan taka.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa shugabanmu mataimakinmu Annabi Muhammad.
أفضل صلواتك.
Mafifitan salatotinka.
اللهم صل على نبي الرحمة.
Allah, ka yi salati bisa annabin rahama, shine manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta'ala yana gaya masa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulullahi, ba mu aiko ka ba sai don jin kai ga talikai. Gashi mu al'ummar manzon Allah jin kan mu Allah zai yi. Tunda an ce shi talikai gaba ɗaya rahama ne gare su. Kuma abin da ake cewa da shi taliki, duk abin da ba Allah ba ko kuma manzon Allah. Ai mu ne a Hausa da Allah ya ji kanmu.
نعم. اللهم صل على شفيع الأمة.
Allah, ka yi salati bisa mai ceton al'umma.
اللهم صل على كاشف الغمة.
Allah, ka yi salati bisa mai yaye bakan ciki, duk wata damuwa idan ka kama manzo Allah sai Allah ya yaye maka.
اللهم صل على مجل الظلمة.
Allah, ka yi salati bisa mai yaye dukkai.
اللهم صل على مول النعمة.
Allah, ka yi salati bisa majibincin ni'ima.
اللهم صل على موت الرحمة.
Allah, ka yi salati bisa mai zuwa da rahama.
اللهم صل على صاحب الحوض المورود.
Allah, ka yi salati bisa ma'abocin tafki abun gangarewa.
اللهم صل على صاحب المقام المحمود.
Allah, ka yi salati bisa ma'abocin matsayi abun yabo.
اللهم صل على صاحب اللواء المعقود.
Allah, ka yi salati bisa ma'abocin tuta a bar kullawa.
اللهم صل على صاحب المكان المشهود.
Allah, ka yi salati bisa ma'abocin bigire abun halartar mala'iku.
اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود.
Allah, ka yi salati bisa abun sifatawa da ungo da karɓi. Shi maza Allah kullum a cikin alheri yake. Ya ba wannan, ya ba wannan, wanda baya nan ma manzon Allah ya ɗauka shi ajiye mana gawa.
اللهم صل على من هو في السماء محمود وفي الأرض سيدنا محمد.
Allah, ka yi salati bisa wannan da a sama ana cewa da shi Muhammadu, a nan doron ƙasa da ka kama goron sunan ka ce wani, ai an san wanda kake nufi.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على صاحب الشامة.
Allah, ka yi salati bisa ma'abucin alama ta daban.
اللهم صل على صاحب العلامة.
Allah, ka yi salati bisa ma'abucin alama ta yau da kullum.
اللهم صل على الموصوف بالكرامة.
Allah, ka yi salati bisa abun siffantawa da karama.
اللهم صل على المحسوس بالزعامة.
Allah ka yi salati bisa abin keɓanta da yankin dukiya.
اللهم صل على من كان تظله الغمامة.
Allah ka yi salati bisa wannan da girgijiya ta kasance ta ne masa inuwa, dama da shi kamun 10, hagu da shi kamun 10, gabansa kamun 10, bayansa kamun 10.
اللهم صل على من كان يرى من خلفه كما يرى من أمامه.
Allah ka yi salati bisa wannan da yake ganin abin da yake bayansa kamar abin da yake gabansa. Cewa nan manzon Allah da gaba da baya duk ɗaya ne, yadda a gabansa yana hangen ga kaza can, to a bayansa ma yana kallo kuma wancan abin da bayansa.
نعم. اللهم صل على الشفيع المشفع يوم القيامة.
Allah ka yi salati bisa mai ceto abin baiwa ceto ranar alkiyama.
اللهم صل على صاحب الرضاعة.
Allah ka yi salati bisa ma'abucin ƙanƙan da kai.
اللهم صل على صاحب الشفاعة.
Allah ka yi salati bisa ma'abucin ceto.
اللهم صل على صاحب الوسيلة.
Allah ka yi salati bisa ma'abucin wasila.
اللهم صل على صاحب الفضيلة.
Allah ka yi salati bisa ma'abucin farila.
اللهم صل على صاحب الدرجة الرفيعة.
Allah ka yi salati bisa ma'abucin daraja maɗaukakiya.
اللهم صل على صاحب الهراوة.
Allah ka yi salati bisa ma'abucin sanda.
اللهم صل على صاحب النعلين.
Allah ka yi salati bisa ma'abucin sambatsai guda biyu.
اللهم صل على صاحب الحجة.
Allah ka yi salati bisa ma'abucin hujja.
اللهم صل على صاحب البرهان.
Allah ka yi salati bisa ma'abucin ƙarfin hujja.
اللهم صل على صاحب السلطان.
Allah ka yi salati bisa ma'abucin iko.
اللهم صل على صاحب التاج.
Allah ka yi salati bisa ma'abucin kambi.
اللهم صل على صاحب المعراج.
Allah ka yi salati bisa ma'abucin hawa sama.
اللهم صل على صاحب الغريب.
Allah ka yi salati bisa ma'abocin kandiri.
اللهم صل على راكب النجيب.
Allah ka yi salati bisa ma'abocin hawa zaɓaɓɓen raƙumi.
اللهم صل على راكب البراق.
Allah ka yi salati bisa ma'abocin hawa buraka.
اللهم صل على مخترق السبق الطباق.
Allah ka yi salati bisa mai keta sammai guda bakwai.
اللهم صل على الشفيع في جميع الأنام.
Allah ka yi salati bisa mai ceto a cikin baki ɗayan talikai.
اللهم صل على من سبح في كفه الطعام.
Allah ka yi salati bisa wannan da abinci ya yi tasbihi a tafin hannunsa, loma toci ma'aikin Allah ya gutsuro kafin ya kai bakinsa a da'irar mutane kowa ina ji loma tuwon tana cewa subhanallahi subhanallahi, sannan ya sa bakinsa ya haɗu.
نعم. اللهم صل على من بكى إليه الجزء وهنى لفراقه.
Allah ka yi salati bisa wannan da kututturen dabino ya yi kuka zuwa gare shi, ya yi bege saboda manzon Allah ya rabu da shi.
اللهم صل على من توسل به أهل الفلاة.
Allah ka yi salati bisa wannan da tsuntsayen jeji suke kama kafa da shi, duk sun san shi.
اللهم صل على من سبح في كفه الحساة.
Allah ka yi salati bisa wannan da tsakon kwani suka yi tasbihi a tafin hannunsa.
اللهم صل على من تشفع إليه الزبر بأمثل الكلام.
Allah ka yi salati bisa wannan da barewa ta nemi ceto zuwa gare shi da mafi fasahar harshe.
اللهم صل على من كلمه الرب في مجلس مع أصحابه الأعلام.
Allah ka yi salati bisa wannan da damo ya zance da shi a mazauninsa tare da sahabbansa maɗaukaka.
اللهم صل على البشير النذير.
Allah ka yi salati bisa bishara da aljanna mai gargaɗi da wuta.
اللهم صل على السراج المنير.
Allah ka yi salati bisa fitila mai haske.
اللهم صل على من شكا إليه البئير.
Allah ka yi salati bisa wannan da raƙumi ya kai ƙara zuwa gare shi.
اللهم صل على من تفجر من بين أصابعه الماء النمير.
Allah ka yi salati bisa wannan da ruwan daɗi yake ɓuɓɓuga ta tsakankanin ‘yan yatsunsa.
اللهم صل على الطاهر المطهر.
Allah ka yi salati bisa tsarkakakke abin tsarkakewa.
اللهم صل على نور الأنوار.
Allah ka yi salati bisa hasken haskake haskake dan shi maza Allah sallallahu alaihi wasallam haske ne. Haske ne.
نعم.
Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa ni taska ce koyayya ba wanda ya sani.
نعم.
A koye nake in ji Allah ba wanda ya sani, amma kuma sai ni nufin a sani.
نعم.
To ya za a yi a sani? Daga cikin haske na in ji Allah sai.
Sai na wari wani haske, sai na ce wannan hasken zamo babban bawa na Annabi Muhammad. To shi wannan hasken da Allah ya wara daga kudurarsa shine ya dinga tasbihi gabas da yamma, kudu da arewa, tsakiyar sama, ko ina, sai da ya shigar 70,000 yana yin tasbihi ga ashe hasken manzon Allah ne.
Mm.
نعم.
To lokacin da Allah ya halicci Annabi Adamu, shi wannan hasken na manzon Allah sai ya ɗauke shi, sai ya jefa shi a bayan Annabi Adamu.
Mm.
Da Allah ya jefa wannan haske a bayan Annabi Adamu, shi dai Annabi Adamu bai san da wani haske a bayansa ba, amma duk lokacin da ya miƙe aljanna sai mala'iku su rinka tururuwa suna bin bayansa, ashe wannan hasken suke gani suke jin daɗi.
نعم.
To shi kenan sai ya tambayi Ubangiji, sai ce Ubangiji, idan na miƙe a cikin aljanna, da na miƙe sai ga mala'iku suna bi na a baya, menene a bayana ne? Sai ce hasken babban bawa na ne Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai shi to Ubangiji, wannan hasken na san a juya shi a damun da shi goshi na. To sai aka juya hasken sai dawo goshin Annabi Adamu.
Mm.
To da ya miƙe a cikin aljanna sai mala'iku su dinga shan gaban su suna kallon wannan hasken a goshin Annabi Adamu.
Mm. Mm.
Shi hikimar Annabi Adamu, mai kuma mala'iku su dinga sun su a baya, gara su dinga shan gaban su, yana kallon su suna kallon su.
نعم.
To suna kallon wannan hasken na manzon Allah suna jin daɗi.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
To har yayin da wafatin Annabi Adamu ya tafi,
Mm.
a ƴaƴansa sai ya kira wanda ya san wannan hasken shi zai gada, shi ne Annabi Shisu.
نعم.
Mm.
Ya kira Annabi Shisu, ya ce idan na koma zuwa rahamar Allah, wannan hasken da yake tare da ni na Annabi Muhammadu gurin ka zai dawo.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Bayan wafatin Annabi Adamu, haske kuma gurin Annabi Shisu.
Mm.
Annabi Shisu ya kiyaye haske kamar yadda babansa yi masa wasiya Annabi Adamu.
Mm.
Shi ma yana ɗauke da hasken manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana nan ana nan da nasa wafatin ya taho, sai ya kira nasa ɗan Annabi Idris.
Mm.
Sai ce idan na koma zuwa rahamar Allah, wannan hasken gurin ka zai dawo.
Mm.
Ka kiyaye shi kamar yadda babansa yi masa wasiya, yau shi ma ina wa ɗansa wasiya akan wannan hasken.
Mm. Mm.
Bayan wafatin Annabi Shisu, haske ya kuma gurin Annabi Idris.
نعم.
Shi ma Annabi Idris haka idin ga wasiya da hasken, wannan zuwa wannan annabi zuwa wannan annabi, daga wannan annabi zuwa wannan annabi, har zuwa kan Sayyidi Abdullahi da Nana Aminatu, wannan nan ne mafitar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Shi lokacin da Sayyidi Abdullahi wannan haske yadda ba tare da shi na manzon Allah, mata sun masa ca akan kowace mace tana son ya aure ta saboda ganin wannan hasken da yake tare da shi na manzon Allah.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Kowace mace zo ta ce tana son ta aure shi.
Mm.
Kai akwai matan ma da ta matsa ya aure ta bai aure ta ba, ta ce ita abin da ma take so to yanzu biya mata buƙatar ta, za ta ba shi raƙumi 100, raƙumi 100 nan da aka fanshe shi da shi. Sai ce Allah ya kiyashe shi.
Mm.
Saboda aikata rashin kirki a wajen Balarabe ko a zamanin jahiliya, su a wajen su Laraba abin kunya ne.
Mm. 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 Mm.
In dai kaga Balarabe ɗa ne, to wannan Balarabe baya zina. Ko a jahiliya sannan ma babu wani annabi ko mace ko namiji ba wanda zai aikata masa wannan aikin.
Mm.
In ka ji an ce an yi sai dai bayi, amma ba ƴaƴa ba.
Mm. Mm.
Ita Allah ya kiyashe mu. To da ya ga haka sai ya ga mahaifiyarsa, ita ina so ki nemo matar da zan aura.
نعم.
Mm.
Ta ce don Allah da za a haka. Mahaifiyar Sayyidi Abdullahi, kakar manzon Allah, ta tashi ta shiga wannan gida, ta shiga wannan gida na Qurayshawa, tana neman masa matar da zai aura, har sai da ta dace da Sayyida Aminatu.
Mm.
Sai ta ga irin hasken da take gani a jikin ɗanta shi ne a jikin wannan.
Mm.
Eh, ta ce to na samun maka mata, ga wanda zaka aura, Aminatu ƴar Wahab, ƴar gida kaza, ƴar kaza, ƴar masu daraja.
Mm. Mm.
Sai dai Abdullahi ya je ne auren aka bashi. Wata 2 da tarewa Allah ya kirawo shi zuwa rahamar Ubangiji. Ƴan uwansa suka shiga cikin damuwa, suna fatan Allah ya ba su wani abu da zai maye musu wannan gurbin. Za ka ce ai mai ɗakin nasa a wata biyun nan ta samu juna biyu.
Allahu Akbar.
Suka dinga murna suna fatan Allah ya kawo wani abu wanda za su riƙe shi a maimakonsa.
Mm. Mm. Mm.
Don ita mahaifiyar manzon Allah, duk lokacin da ta samu cikin manzon Allah, a kowane dare sai wani annabi ya zo mata, ya yi mata bishara, kin yi ciki da fiyayyen halitta, kin samu fiyayyen duniya da na lahira.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Sai an mata wannan bishara kowane dare, duk wata sai an zo mata, har yayin da watanni guda 9 masu haske suka cika daga samun cikin manzon Allah.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya yanzu ta ga zamani Allah zai bayyana manzon Allah da surarsa Da jikinsa da numfashinsa da ma'ana tasa.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
A daren da za a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyarsa tana cikin ɗaki, sai ta ji cikin ta iya motsa mata, kuma abu ne wanda ba taɓa yin sa ba, kuma ita kadai a cikin ɗaki.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Mm.
Sai fargaba ta sa ta samun in wannan abin ya zo ya zan yi ni kadai a cikin ɗaki. Ana cikin haka sai ga wani tsuntsu fari fat da shi ya shigo cikin ɗakin, amma bakinsa na zubur jini ne, kafafuwansa na yaƙut ne, fukafukansa na lu'ulu'u ne, fari fat da shi.
Mm.
Yana zuwa sai shafi ƙirjin mahaifiyar manzon Allah. Wannan tsoro da firgici sai ya kau, yanzu ba ta ji komai. Allah ya kawo mata da wannan firgicin da wannan razanin. Allah ya kawar mata da shi. Allah ya kawar mata da shi. Ana cikin haka a bangon ɗakin nata, sai wannan bangon ɗakin sai a ga ya keci. Wannan bangon ɗakin yana ina tsagewa, sai ga waɗansu mataye sun shigo. Waɗannan matayen da suka shigo, sai mahaifiyar manzon Allah ce, waɗannan wani mataye ne wanda ban san su ba. Ɗaya ta ce ni ce na Maryamu mahaifiyar Annabi Isa. Ɗaya ta ce ni ce na Asiyatu matar Fir'aunu. Ni ce na Asiyatu matar Fir'aunu. To, waɗannan matayen fa da suke bayan ku, sai ce mataye ne da gidan aljanna suka yi rakiya, tare da cewa da Nana Maryamu da Nana Asiyatu duk matayen manzon Allah ne a aljanna, shi ne aure su. Duk matayen manzon Allah ne a aljanna, shi ne mijinsu. Daren da za a haifi mijin nasu ga sun zo tare. Ana cikin wannan magana sai wannan bangon da wannan ɓangaren shi ma sai sake kecewa, sai ga waɗansu mataye sun shigo. Sai ta sake cewa waɗannan wani mataye ne wanda ban san su ba. Sai ta ce ni ce na Hawwa'u matar Annabi Adamu. Ɗaya ta ce ni ce na Saratu matar Annabi Ibrahim. Su waɗannan iyayensa ne. Duk abin da za a yi ga iyayensa. Wannan fa gidan ya cika da baki na duniya da na lahira, waɗansu daga aljanna, waɗansu daga duniya. Nan ga Nana Shafa'u mahaifiyar Abdurrahman bin Auf, ita ce ungozo manzon Allah, tana tsaye tana sauraron iso jinjiri. Gida ya cika da baki na duniya da na lahira. Can sai aka rinka jin wani tambari yana tashi. Ashe mala'ika Jibrilu ne zuwa cikin bangabangan mala'iku. Wani tambari ne wanda idan an buga shi daga nan doron ƙasa, wanda yake sama buga sai ya ji shi. Ga wani ƙanshi yana tashi daga ina ko ina ƙanshi yana tashi. Ga mala'iku, mala'ika Jibrilu ya banga banga ya sha ado a cikin mala'iku. Duk mala'iku da suke kai da mala'ika Jibrilu ana buga wannan tamburan na farin ciki. Duk inda aka buga sai murna sai farin ciki. Ya zo da tutoci guda uku a hannunsa. Tuta ɗaya daga ciki sai tafi mahudar rana sai ya kafa ta. Ya koma mafaɗar rana ya kafa guda ɗaya a can. Sannan ya komo tsakiyar kan Ka'aba sai ya dasa guda ɗaya a gurin. Wannan gidan ya cika da baƙi na duniya da na lahira, ga ƙanshi yana tashi daga ina sai murna ko ina, tambura suna tashi, ga mala'iku sun kewaye ɗakin. Mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana zaune sai ta ji kishirwa ta same ta, ce a bata ruwa ta sha. Ana bata ruwa sai ta haifi manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
An haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tsarkakakke, abun tsarkakewa, abun wankewa, abun shafewa da mai, abun shafewa da turare, abun kwallacewa idaniyarsa, abun yankewa cibiya, abun yi wa sha lafiya kalau ya zo, ba abin da kuma ba za su yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan maganganun da nake faɗa duk an ji su ne a bakin mahaifiyar Abdulrahman bin Auf, dan ita ce ungozu ba. Dan da take ba da labari tace da ya tashi tahowa a hannuna ya zo. Hannayensa su suka fara dira a ƙasa. Haske kuma ya cika ɗakin. Har ma an kasa gane me aka yi ba, namiji ne ko mace, da kayi haka sai dai ƙarfe idan saboda haske. Ba zai idan ka ba zai ɗauki wannan hasken ba. Ba za a iya sanin ma me aka haifa ba, namiji ne ko mace, haske ya cika ɗakin. Sai a hankali, a hankali hasken yana washewa, sannan aka gane ashe wani namiji aka haifa. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga kansa ina kirari ga Allah, ina cewa jalalullahi rabbi, jalalullahi rabbi, ina kirari ga Allah. Can sai aka ji manzon Allah yayi atishawa. Yana yin atishawa Mala'ikun da suke kewayen ɗaki sai suka gaishe da manzon Allah. Da mafi fasahar harshen Larabci yana yin atishawa sai aka ji manzon Allah yana cewa alhamdulillahi rabbil alamin. A san da aka haife shi. Mala'iku suna jin wannan sai suka ce yarhamuka rabbuka wa yarhamu bika ya hayrul anami. Ubangijinka ya ji kanka a jikan al'umma da kai ya fiyayyanka da kai. Dan haka lafiya kalau yanzu ba abin da za a yi masa. Duk abin da za a yi masa Allah ya mai masa komai da kudurar Ubangiji.
Na'am. Na'am.
Kuma kar ka ɗauka an haifi manzon Allah tun da yake haihuwa ba ta nan ya zo ba. Karkashin cibiyar mahaifiyarsa nan da yake ce kurin ma'aikin Allah ya zo. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wa
وعلى آلك وسلم. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya Nabiyallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya Nabiyallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya Rahmatallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya Rahmatallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya Ni'matallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya Habibullah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya Habibullah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya Khalilullah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya Khalilullah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya Kalimullah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya Kalimullah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya Najiyullah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya Najiyullah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya Aminullah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya Aminullah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya Waliyullah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya Waliyullah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya man kana yara man khalfahu kama yara man amamahu.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya man kana yara man khalfahu kama yara man amamahu.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Ash-shafa'ata, ash-shafa'ata ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Ash-shafa'ata, ash-shafa'ata ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
An-nusrata, an-nusrata ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
An-nusrata, an-nusrata ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Al-wilayata, al-wilayata ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Al-wilayata, al-wilayata ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Al-kifayata, al-kifayata ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Al-kifayata, al-kifayata ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Al-madada, al-madada ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Al-madada, al-madada ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الأمانة الأمانة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الأمانة الأمانة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
العافية العافية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
العافية العافية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
العاقبة العاقبة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
العاقبة العاقبة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
حسن الختام حسن الختام يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الختام حسن الختام يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدينة المدينة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدينة المدينة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدينة المدينة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
مرحبا بك يا محمد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
مرحبا بك يا محمد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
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 اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Da aka ambaci haihuwar manzon Allah guri ne na amsa addu'a. Taron nan namu yadda muke wajen nan, Allah ka azurta mu da cikawa da imani. Ka ba mu ikon tashi da shi.
آمين.
Allah ka yi mana arziki da cikawa da imani. Ka ba mu ikon tashi da shi.
آمين. آمين.
Haluruwa da ake ciki na rashin jin daɗi, Allah ka yaye mana.
آمين.
Al'amura da ake ciki na rashin jin daɗi waɗanda sun shafi rayuwa, Allah ka yaye mana.
آمين.
Allah ka saukar mana da lutufinka da rahamarka da jin kanka. Ƙasar mu Najeriya, Allah ya zaunar da mu lafiya.
آمين. آمين.
Garin mu Kano, Allah ya zaunar da mu lafiya.
آمين.
Allah ya tsare mana abin saboda alfarma Annabi da Alƙur'ani.
آمين. صلى الله عليه وسلم.
Kayan masarufi da ake fama da shi, Allah ka yaye mana.
آمين.
Allah ka ɗauke mana shi. Kuma taron nan namu kowa da irin abin da yake damunsa, Allah shi na Allah ya maganta.
آمين.
Da waɗanda suka bayyana bukatunsu da waɗanda sun bar abin a cikin zukata duka, Allah shi na Allah ka maganta mana.
آمين. آمين.
Allah ka biya bukatu. Allah ka biya bukatu.
آمين.
Allah ka rufa asirin mu a duniya. Allah ka rufa asirin mu a lahira.
آمين.
Allah ka rufa asirin mu a duniya. Allah ka rufa asirin mu a lahira.
آمين.
Wannan da'ira Alhaji Tahiru, Allah ya jaddada masa rahama.
آمين.
Allah ya gafarta masa.
آمين.
Waɗanda duk muka samu wannan zama da su irin su Malam Abdulrahman dan kawo su Malam Husaini da shauran irin su da tijan da suka ta duk nan ba mu sama mu zo nan gurin ba. Mu kanmu daga can ba muke zama. Duk nan manya za ka gani. Allah ya jaddada musu rahama.
آمين.
Waɗanda duk muka rasa ɗin nan, Allah ya gafarta musu.
آمين.
Duka ƴan uwan mu abokan karatun da na ilimin da muka rasa, Allah ya jaddada musu rahama.
آمين.
Allah ka gafarta musu. Allah ka gafarta musu.
آمين. آمين.
Marasa lafiya kuma daga ciki, Allah ka ba su lafiya.
آمين.
Masu larura ba su da lafiya, muna fatan Allah ka ba su lafiya.
آمين.
Allah ka yaye musu saboda alfarma Annabi da Alqur'ani.
آمين. صلى الله عليه وسلم.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdina biha jami'al hajat wa tudahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsa al-ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'da al-mamat.
آمين. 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 آمين.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
آمين. آمين. Saka da alkai.
Saka da alheri dan katibul ummati sallallahu alaihi wasallam. Katibul ummati ala Muhammad.
A caza, a caza.
Bisa wannan
اللهم صل على الطيب المطيب.
Allah ka yi salati bisa karsasashe abun kansa.
اللهم صل على الرسول المقرب.
Allah ka yi salati bisa manzo abun kusantawa.
اللهم صل على الفجر الساعي.
Allah ka yi salati bisa alfijir mai hudowa.
اللهم صل على النجم الساقي.
Allah ka yi salati bisa tauraro mai goruwar haske.
اللهم صل على العروة الوثقى.
Allah ka yi salati bisa igiya amintacciya.
اللهم صل على نذير أهل الأرض.
Allah ka yi salati bisa mai gargaɗin ahalin ƙasa.
Wannan ba zai nauyi ba. Wajen 27 fa.
اللهم صل على الشفيع يوم الأرض.
Allah ka yi salati bisa mai ceto ranar da ake bijirar da hisabi.
Amma ba komai, bari in ya kai 30.
اللهم صل على الساقي للناس من الحوض.
Saboda in ya nauyi da kake ga sai ga
Allah ka yi salati bisa mai shayar da mutane daga tafkin sana'ar Kausara.
اللهم صل على صاحب لواء الحمد.
Allah ka yi salati bisa ma'abocin tutar yabo.
اللهم صل على المشمر عن صاحب الجد.
Allah ka yi salati bisa mai zage dantse ga baki ɗayan ƙoƙarinsa.
اللهم صل على المستعمل في مرضاتك غاية الجهد.
Allah ka yi salati bisa mai aiwatar da mutuƙar ƙoƙarinsa a cikin neman yardarka.
اللهم صل على النبي الخاتم.
Allah ka yi salati bisa annabi cikamaki.
اللهم صل على الرسول الهاتم.
Allah ka yi salati bisa manzo cikamaki.
اللهم صل على المصطفى القائم.
Allah ka yi salati bisa zaɓaɓɓe mai tsayawa da umarnin Ubangiji.
اللهم صل على رسولك أبي القاسم.
Allah ka yi salati bisa manzanka baban Alƙasim.
اللهم صل على صاحب الآيات.
Allah ka yi salati bisa ma'abucin ayoyi.
اللهم صل على صاحب الدلالات.
Allah ka yi salati bisa ma'abucin shiryoyi.
اللهم صل على صاحب الإشارات.
Allah ka yi salati bisa ma'abucin nune-nune.
اللهم صل على صاحب الكرامات.
Allah ka yi salati bisa ma'abucin karamomi.
اللهم صل على صاحب العلامات.
Allah ka yi salati bisa ma'abucin alamomi.
اللهم صل على صاحب البينات.
Allah ka yi salati bisa ma'abucin hujjoji.
اللهم صل على صاحب المعجزات.
Allah ka yi salati bisa ma'abucin mu'ujizozi.
اللهم صل على صاحب الحوارق الآتات.
Allah ka yi salati bisa ma'abocin kece-kecen al'adu.
اللهم صل على من سلم عليه الأحجار.
Allah ka yi salati bisa wannan da duwar watsai suke gaishe shi.
اللهم صل على من سجد بين يديه الأشجار.
Allah ka yi salati bisa wannan da itatuwa suke gaishe shi.
اللهم صل على من تفتق من نوره الأزهار.
Allah ka yi salati bisa wannan da furanni suke buɗe baki daga hasken manzon Allah.
اللهم صل على من فارت من نوره جميع الأنوار.
Allah ka yi salati bisa wannan da baki ɗayan haskake-haskake ya kwarara ne daga hasken manzon Allah.
اللهم صل على من دابر ببركة الثمار.
Allah ka yi salati bisa wannan da ‘ya'yan itaciya suka yi zaƙi da albarkan manzon Allah.
اللهم صل على من هربت من بقية فروعه الأشجار.
Allah ka yi salati bisa wannan da itatuwa suka yi kore da ragowar ruwan alwalan manzon Allah.
اللهم صل على من فارت من نوره جميع الأنوار.
Allah ka yi salati bisa wannan da baki ɗayan haskake-haskake ya kwarara ne daga haskensa.
اللهم صل على من بالصلاة عليه تحط الأوزار.
Allah ka yi salati bisa wannan da da yin salati a gare shi ne ake saryar da zunubai.
اللهم صل على من بالصلاة عليه تنال منازل الأبرار.
Allah ka yi salati bisa wannan da da yin salati a gare shi ne ake samun masaukai na mutanen kirki ranar alƙiyama. Allah ya tashe ka cikin manyan manyan bayan Allah, salatin annabi yana sa haka.
نعم. اللهم صل على من بالصلاة عليه يرحم الكبار والصغار.
Allah ka yi salati bisa wannan da da yin salati a gare shi ne ake gafarta ƙananan zunubai da manyan zunubai.
اللهم صل على من بالصلاة عليه نتنعم في هذه الدار وفي تلك الدار.
Allah ka yi salati bisa wannan da da yin salati a gare shi ne muke ni'imtuwa a cikin wannan gidan, muna cikin alherin Allah, da kuma wancan gidan shine lahira, duk muna cikin alherin Allah ta kan salatin annabi.
اللهم صل على من بالصلاة عليه تنال رحمة العزيز الغفار.
Allah ka yi salati bisa wannan da da yin salati a gare shi ne ake samun rahamar mabuwayi mai yawan gafara.
اللهم صل على المنصور المؤيد.
Allah ka yi salati bisa abun taimaka abun ƙarfafa.
اللهم صل على المختار الممجد.
Allah ka yi salati bisa zaɓaɓɓe abin girmamawa.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.
Allah ka yi salati bisa shugabanmu mataimakin mu Annabi Muhammadu.
اللهم صل على من كان إذا مشى في البرد الأزفر.
Allah ka yi salati bisa wannan da idan ya kasance Yana tafiya a sarari na fako.
تعلقت الوحوش بأذياله.
Namun jeji duk sai su rataye da gidansa saboda neman albarka.
اللهم صل عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
Allah ka yi salati a gare shi da alolinsa da sahabbansa. Ubangiji kai gaisuwa a gare shi gaisuwa.
والحمد لله رب العالمين.
رب العالمين. الحمد لله رب العالمين.
Shehin mai dala'ilu Muhammadu da Jazuli, Allah ya saka masa da alkhairi. Abubuwan da ya shimfiɗa mana muke ta dabdala a kai, Allah ya ninninka masa ladan wa alkhairi. Allah ya ƙara masa karamar lahira. Allah ya ƙara kusanta shi da manzon Allah. Kuma Allah ka ba mu albarkacinsa. Iyayenmu Allah ya saka musu da alkhairi. Iyayenmu Allah ya saka musu da alkhairi. Malaman mu da suka yi ɗawainiya da mu a wannan harka matana wata tafsira, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya raya gidajensu. Allah ya inganta zuriyoyinsu. Wannan karatu an shirya shi ne a munasaba na Maulidin Manzon Allah. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. Jagorar wannan karatu Alhaji Lahiru, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Sauran dukkan ƴan uwanmu makaranta da la'ilu da muka rasa, Allah kai musu gafara. Wannan masallaci gashi bana mun zo mun tarar an gyara, wanda ya gyara wannan masallaci Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda duk ya gyara mana wannan zawiya Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya jikan magabatansa, Allah ya zuriyarsa albarka. Yadda ya faranta mana da gyaran wannan guri Allah ya faranta masa saboda alfarma annabi da alqur'ani. Barakatu salatu alaihi ya qadi salatu alaihi min alwa'izin wa ala hubbihi min alwaridin wa bi sunnati wa ratihi min al-amilin wa la tahul bainana wa bainahum yawm al-qiyamati ya rabbal alamin.
آمين. آمين. آمين.
Wa ghfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimina.
آمين. الحمد لله رب العالمين. Saka da alkhairi, saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Amin. Saboda manzon Allah. Saboda manzon Allah. Saboda
Ya kammala.
Yamma ya ƙoƙari, Allah ya faranta, ya saka.
Barka da an yi lafiya, an zo lafiya. Amin, amin, amin.